To shi yasa ka je ka duba duk malaman sunna, duk wanda za a kama za a ga akan addini ake kama su. Amma malaman bid'a fa yana kan duniyacin su. Allah ya sa mu dace. Wai na ga wani malami na Zaria, wani malamin sufi na Zaria, an ce wai DSS sun kama shi. To ku ne dai DSS, ko ka sai daukai da shi. Ko ka sai daukai da shi. Cewa an so a yi juyin mulki ko ya abin yake ne? An so a yi juyin mulki. An tura mishi, to ni ba zan faɗa da kuɗin ba, ba sani ba san ko nawa ne. An tura, wato na farko ne ka gane ba abin farin ciki ba ne, na biyu abin takaici ne. Ka gane? Takaicin na farko shine malami, domin shi in tabo ya taɓa malami to yakan shafi sauran malamai. Shi matsalan malami kenan. To shi yasa a wasu ɓangaren nake takaici. Saboda in an tashi a ce duk malamai sun lalace, haka za a faɗa. Mutum ɗaya ne amma sai haɗa gaba ɗaya saboda haushin malamai da ake ji. Eh? To amma dai idan ka duba wani ɓangare kuma, idan da malamin sunna ne aka ce an kama da wannan abubuwa, to ina ga yau karatun da ba zai yi ba, za mu da sai mun nemi kawo ila ba za ka iya hawa WhatsApp da Facebook ba, saboda ba a yin ba ma an kulle sharri an yi. Ko ba haka ba ne? An kulle sharri an yi, ba a yin ba ma kawai malami ganin shi aka yi da gwamna yana gaisawa, amma sai an mai sharri. In dai malamin sunna ne, ko gaisa kai da gwamna sai an mai sharri. A ganka da minista ka gaisa sai an ma sharri. A ganka da shugaban ƙasa ka gaisa sai an ma sharri. Yanzu ku duba Malam Kabiru Gombe da suka tafi wa'azi Naija, kawai sai suka je suka gaisa da gwamnan wa. Ba irin tijaran da wannan dan tasirin bai masa ba. Kun je maula, kun yi kaza, kun yi kaza. Amma barka ji wannan shiru zai yi. Shiru zai yi. Muna roƙon Allah, Allah ya kuɓutar da shi. Allah ya kuɓutar da shi. Mu ba mugaye ba ne. Samu ba ma menene fatan sharri wa kowa. So amma ya kamata su kula cewa a sadda suke buɗe kofan sukan malamai da sharri, so maƙiya musulunci kuke ba wa ƙofa su rusa musulunci. Dan idan an rusa malamai musulunci ya rushe. Dan suke riƙe da ragamar musulunci. To saboda haka kaga mu rabu da malamanmu da batun maganan ka ce sun je wajen 'yan siyasa, amma duk bala'in ka baka yi saka ce malamin sunna boka ba ne, baka yi ba. Ko malamin tsubbu ne za a ba shi kuɗi ya yi tsubbu, a yi juyin mulki za a ba shi kuɗi ya yi kaza. Wallahi malamin sunna har abada ya fi ƙarfin wannan. Amma bari dai da batun maganan ka gan shi da 'yan siyasa sun ba shi nashi ya karɓa, kai ma ka ji a baka, ba su ya baka. Shikenan ka ji a baka, ba ta matsala ba, suna ba wa kowa ma, har ma wa suna ba wa. Ka je kai ma a baka kayan suna ka kasan, shikenan. Kaga kowa zai zauna lafiya. Amma dai me, wal fitnatu ashaddu min al qatl. Fitinar kafirci da shirka ta fi kowace irin fitina girma. Dan su ba su san girman shirka ba ne yasa suke kallon, suke dudewa nasu. Dan kaga akwai wani malami, na rantse maka da Allah, sirri ne da na sanin buɗe wannan bidiyon. Saboda na ji ana maganan bidiyon ana yadawa ana cewa ya faɗi mummunan magana kan manzo Allah. Wallahi tallahi naki yadda an saurara saboda ban san in ji. Kuma ban so in ce komai akai. Ban ma so ni ma ai taɗin. Saboda malam idan kana kishi manzo Allah ka ce an zagi annabi baka bai kamata ma ka ji kana so ka ji ba wallahi. In ba dai tsayar da hujja ba ko wani abu makamancin wannan. Ya ta ma bai da daɗi. Wanda na rantse maka da Allah da wani kirista ya wannan da kasan nan yanzu ba zama lafiya. Wallahi da yanzu an fara ƙone ƙone an waye. Amma shiru kake ji. Ko ya mutu ne ma wallahi alam, wasu na ce ai tsohon bidiyo ne ya ma mutu. To in ya mutu bas shikenan, alaihi min Allah ma yastahiqu. Amma wallahi da na ji maganan ban san da kirma ya kama ni ba. Wallahi sai da na ji tsigan jikina ya tashi cikin suri na kashe wayana. Na kasa ƙarasa, har yanzu ban ƙarasa sauraron bidiyon ba. Ina jin magana kawai na kashe. Kuma duk inda na an ga an yi postin bidiyon ƙoƙari nake in guje wajen saboda ban san kunne na ya sake jin wannan magana da ya faɗa kan manzo Allah. Amma wai shi a wajen shi fa yabo yake yi. Amma duk a cikin su ina na Abuja nan. Professor ba abin da ya faɗa har yanzu. Ina Malam Nura Khalid.
Na yake? Duk ba su ji ba ko? Cewa za su yi ba su ga bidiyon ba. Eh, cewa za su yi ai Allah ba magani ba ai. To ai ko sun gani ba su ce sun gani ba. Ina suke? Duk suna nan fa, ba su mutu ba. Wani ma cewa yayi, eh to ai kuma kun kara ma lawai. Na ce to ga dara ma lawai da gaske ne abin da kuke zaton shi yayi. Shikenan kuma kun rama ko? Kun rama akan annabi. Kuma kun rama. Da kyauta. Wallahi bancin Najeriya Allah yana duba wasu nagari. Wallahi mutum ɗaya sai ya ja mana matsala a kifa ƙasa. Haka wannan yana daga ciki. Muna roƙon Allah annadawi Allah ya fito da shi. Allah ta'ala muke fito, Allah muke roƙo ya tsare mana shi. To saboda haka sai yake cewa a azamu anwa'il islam lil kuffar.